Shi an ci ba ku yaye da manzo Allah ba. Ba ku sani shi an ci bai fita lokacin annabi ba. Bayan sa ma bai fita ba. Shi an ci ko sai na Bakar, shi na Ali da kuke dawa bai kafa wani shi an ci ba. Amma kun zo shi ku doki laifuka da kuke ganin sahabai sun yi, Qur'ani ya nasanta. Shi ku ta hikaito kuna kafirta su. Abin da ba ku a wurin ba hace ku ba. Amma kun ki karanta rayuwa Sayyidina Ali da waɗannan sahaban. Duk ina muku karubalen du imaman ku na 12. Ku duba ba su da alaka da zuriya da gini Sayyidina Bakar ko Usman ko Ali.
Duk suna da.
Wannan rayuwan ba haka ke yi ba. Ka zo baka da wani laifi ka ringa faɗa laifi Abubakar da Umar shi na jininka. Ka ga mutum na zaune katun jahili ita zagin su. Ba abin da ya sani shi ci abinci da agu da iskanci da wani nadi da muta. Ka zo kana taɓa waɗannan sahabai ba yayin sa, kuma nassin Qur'ani ka yarda da Qur'ani ya ce muhajir da ansar Allah ya fi musu sahabai.
Ƙwarai sosai tabbas.
To amma ba ka yarda da wannan Qur'anin ba. Kuma ina ruwanka da su inda sun yi? Ba ce masumai ba ne su sahabai. Aiki alherin su ne ya fi koyin su. Kuma za ka fara ya ce mai shi me ba za ka addinin kirki ba wanda suna wannan kuna ganin suna shari'a na limamin na ko suka yi ka kukwai da su da aiki mana. Me na zagi sauran sahabai da su sai na baka me ma me sai na baka ya ma Umar ya ma wallahi sai na abin nan Imma Abdullahi Ibn Umar ko Abdullahi ibn Abbas ya ce an fito da gawa makara. Sai na Umar a je za a yi sallah, ya ce na ji wani mutum ya dafa ni a nan ina kuka. Ya ce na wowe na gan Ali ne.
Allahu akbar.
Sai na Ali ne. Ina ta yabo abinda irin yadda duniya ya raba lafiya da Umar.
Sayyidina Umar. Na'am.
Kai ka zo baka san yadda ya gama da su ba, ya doki cikinsa jika manzan Allah, jika na haji ya aura ma sai na Umar. Wallahi Ali ba zai aura ma sai na Umar jika manzan Allah don sauna ko takiya. Duk abin da ake ce shage ake duk da nagarta kai Jarumi sai na Ali ya kai.
Jarumi.
Ya gan wata makwaici hadisi na cikin Buhari. Sai na Ali sai na lokacin mulki sai na Umar an dora shi za a yi masa a mata jifa ta yi zina. Wucewa sai na Ali ke wucewa ya ce a kwance. Bai ma nemi shawara sai na Umar ya ce a kwance. A kwance ta. Shara an daga shara kanta.
Allahu akbar.
Jarumi ne ya zai ɗauki yansa amma shi suka ta'awili suka ce ai takiya ne. Kuma sai na Umar haka yi ya ce ina son hada gini gina da ginin manzo Allah ina aura masa ma ina son hada gini.
Allahu akbar.
To ku zo kuna kin mutane ba gair ba dalili, me za ku samu a ciki? Misali wannan zanga-zangan da ake da tafiya zuwa can, ya Hussein ya Hussein, sai na Hussein ina ganin ko arna nan garin bai ma san shi na Hussein, kuma duk mai rai musulmi wa billahi azim ƙauna sai na Ali ya sai na Hussein ya fi rayuwansa. Amma ya san kashe shi da aka yi, Allah yana jiran su. Ba abin da manzo Allah, ba abin da ya fi soyuwa wurin Allah ranar tashin kiyama kan manzo Allah da ahli baitinsa. Shi wani ya zalunci ya kashe shi. Wannan kashin lokacin sa ya wuce ba na aka yi shi ba. Ko yana cikin bakin ciki ya wuce. Shi ka zo kana zanga-zanga nan ka cika cici. Hussein ya Hussein ya Hussein. Sakon me kake so ka gaya mutane? Wace sako? Ka tadda bakin mutum bakin ciki na kan mutane. Kuma shari'a nuna cewa bakin ciki ya samu mutum ka ce kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi Husaini radiyallahu anhu ya kai sai na Ali ne. Kira sallah yake yi sala sala sai na Ali da wanda nasi ya zo ina son Allah, Allah yana son sa. Ina son manzala manzala dan ajanna first class an kashe shi don ba ka yin zanga zanga. Abubuwan naku ba gane shi. A dubi Allah ya jinin kirki. Aka maka Allah ba dawa ba ne, amma ka ɗauki sahabai ka ringa cewa sun yi kaza, wani ya yi zina, wani ya yi kaza, ku ba ku yi. Masume ne.
Amma kun duba nassin Qur'an da muhajir da ansar an gama. Da yan Hudaybiya. Sahabai dai an gama. Ka so su, kar ka so su, ka ki su, kar ka ki su, an gama. Ka nemo naka. To wannan zanga-zangan da ake yanzu kwanaki a tako nan har zuwa Zaria da maza da mata. Me za ku ce? Me za ku gama? Kuma shi ka ji fatawan su cikin Ramadan za ka yi kuka. Rayuwan kenan. Rayuwan wasa ne ko abubuwa ne?
TV3 tafarkin rayuwa.